Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa Bintoto ɗiyar Gwaggo kashi na uku. Ku kasance tare da ni har zuwa ƙarshe. Jikinta fici-fici da ƙura ta shigo gidan. Ta samu Gwaggo zaune a bakin magudanar ruwa tana wanke mata kayanta. Washe baki Gwaggo ta yi ta ce, "Ina kika tsaya baki ci abincin rana ba?" Sai da ta zauna kan tabarmar kabar da ke shimfiɗe a ƙarƙashin bishiyar darbejiya da ke tsakar gidan. Tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gidan Basira muka tafi." Gwaggo ta ce, "To ai kun kyauta da kuka sada zumunci. Cire kayan ki kawo na wanke." "Wash Allah, Gwaggo, ƙafafuna kamar su cire, Yasin ba zan iya cire kayan nan ba." Gani Gwaggo ta ce, tana goge ruwan hannunta a zanin jikinta. Ƙafar ta duba tana mata sannu, duk da ƙafar ko kumburi ba ta yi ba. Bayan ƙura da ta sha kamar wacce aka zaro a laka. Ɗaki ta shiga ta ɗauko zanin atamfar Bintoto, da kanta ta cire mata riga da zanin jikinta. Ɗaki ta shiga ta ɗauko zanin atamfar Bintoto, da kanta ta cire mata riga da zanin jikinta, ya saura daga ita sai gajeren wando. Jiƙa kayan ta yi, sannan ta ɗibi ruwa a bahon wanka ta sirka da na zafi. Kallon Bintoto ta yi, wacce ta yi ɗaiɗai tana jin daɗin iskar da ke kaɗa jikinta, kasancewar daga ita sai gajeren wando. Ta ce, "Ɗiyar Gwaggo, taso maza ga ruwan ɗumi ki watsa, gajiyar za ta wartsake." Tura baki ta ce, "Gwaggo, hannuna kamar an sare da adda, ko ɗagawa ba na iya yi." Ta ƙara maganar tana ƙifƙif da idonta. Cikin tausayawa Gwaggo ta ce, "Sannu, tashi na yi miki wankan sai ki sha a farci ƙasa ki kwanta ki huta." Babu ɓata lokaci ta tashi zaune ta saka takalminta. Haka Gwaggo ta mata wankan sannan ta bata zanin da ta ɗauko mata ta ɗaura. Da kanta ta shafa mata man 'yar gurguwa ta bata magani ta sha ta kwanta, dan ta ce ba yanzu za ta ci abinci ba. Babu jimawa bacci ya yi gaba da ita. Ita kuma Gwaggo ta ƙarasa wankin kayan Bintoto. Cikin baccin ta ji kukan kazarta kusa da kunnenta. Tura baki ta saka hannu ta toshe kunnenta. Ganin bata tashi ba, kazar ta haye jikinta. Bakinta ta fara gogawa a gefen wuyan Bintoto. Babu shiri ta buɗe idanunta da suka ɗan yi ja saboda baccin da ta yi. Tashi zaune ta yi tana hamma hannunta ɗauke da kazarta. Kiran sallar magarib da aka fara ya sa ta tashi ta yi arwalla. Sai da ta rama sallar la'asar ɗin da bata samu yi ba sannan ta yi magariba. Bayan sallar isha'i suna zaune da Gwaggo suna cin abinci suka jiyo sallama daga soro. Gwaggo ta amsa tana wanke hannunta ta tashi tsaye ta sa takalminta 'yan malabin. Zaninta da ke ƙoƙarin kwancewa ta sake ɗaurawa. Ta nufi soron don ganin mai sallama. Usama ɗan mai gari ne ya shaida mata mai gari na son ganinta fada yanzu ita da Bintoto. Sai da ta yatsina baki sannan ta ce ta ji, ya tafi. Ita ma ta koma cikin gida tana sababin faɗan an ɗaura wa Bintoto ido kuma ƙurwarta kur ta Allah ba tasu ba. Zaune ta samu Bintoto tana shan gwaddar da suka wa Malam Audu ta'asa. Haka kawai abi a ɗaura yarinya jarfa Yasin, to ni da su mu saka ƙarfe a wuta. Kallonta Bintoto ta yi ta tura baki ta ce, "Gwaggo, yanzu akan na fitar masa da zakka shine ya kai ƙara gidan mai gari? To Yasin, ni zakka na fitar masa, kuma idan ba kaɗan muka ɗibi kayan nan ba. Gwaggo, na yarda duk lokacin da aka yi hadari aradu ta faɗo min aka. Ƙarshe su suka gaji tsiya gurin ubansu Musa mai kanwa. Da ya mutu bai bar musu ko da ficika ba sai baƙin hali. In dan kayan gona ne zan biya tunda ba da tsiya na zo duniya ba. Gama cin abincinki mu je na ji da wacce suka zo." Haka Gwaggo ta saka Bintoto gaba har fadar mai gari. Suka samu mai gari da Malam Liman sai 'yan zaman fada. Ɗaya gefe kuma ga Malam Audu yana cika yana batsewa. Tun daga nesa yake jefa Bintoto mugun kallo. Ai kuwa suna haɗa ido ta murguɗa masa baki. Hakan kuwa ya sake hasala shi, amma ya kawar da kai yayi kamar bai ganta ba. Bayan gaisuwa mai gari ya koro wa Gwaggo bahasin abin da ya faru. Maimakon ta bada haƙurin rashin gaskiyar da jikarta ta yi, sai dai ya mutsa baki. Gefen zaninta ta kunce, ta ciro goronta, ta gutsura ta mayar da sauran ta tsuke. Tauna goron ta fara yi, tana ma kowa kallon uku saura kwata. Tunda mai gari ya fara magana Bintoto ta yi kicin kicin da fuska. "Yanzu kai ɗan mai kanwa lalacewar ta kai ka kai ƙarar jinjira? Yo, Allah na tuba, duka nawa Bintoto take? Yaushe har ta fita daga zanin goyo? Dan ma Allah ya sa tana da kumarin jiki, amma har ka iya wanko ƙafa ka kai ƙarar Bintoto? To na ji, nawa ne kuɗin na biya ka tsiyarka? Kuma ko gobe ta sake zan biya tunda ni ban yi gadon tsiya ba." Tunda Gwaggo ta fara magana a gurin yayi tsit, mamaki ya hana kowa magana, ciki har da mai gari. Gudun rigima ta yi tsamari, Malam Liman ya tambayi Malam Audu nawa ne kuɗin ta'asar da Bintoto ta masa, amma sai ya ce shi ba dan a biya shi ya kawo ƙara ba, dan a ja mata kunne ya kawo ƙara. Gwaggo ta bi shi da kallon banza lokacin da mai gari ya masa godiya, ya sallame sa. Duk maganar da ake hankalin Bintoto na kan mai gari tana kallon sa, tana ƙunshe dariya. Ba komai take tunawa ba sai gudunsa lokacin da ta ce zakuna da kuraye sun shigo gari. Wata muguwar dariya ta fashe da ita lokacin da ta tuno mulmulawar da yake kamar ƙwallo lokacin da babbar rigarsa ta riƙe ƙafarsa. Ɗuwawunsa sai sun yi tsini su baje kamar masaki.
Ɗuwawunsa sai sun yi tsini su baje kamar masaki. Cikin mamaki suke kallonta, Gwaggo ko a jikinta. Mai gari da ya tsargu da irin kallon da take masa, nan take ya hasala, ya ce ta raina fada, don haka ya saka magaji ya mata bulala 5 tare da tarar 200. Tana ihu Gwaggo na yi, haka aka mata bulala 5 kamar yadda mai gari ya faɗa. Tana kuka Gwaggo na kuka, tana ɗebe wa mai gari albarka a ranta. Ta biya tarar suka tafi gida. Bintoto kuka take, amma a ranta tunanin hanyar ɗaukar fansa take, don wallahi ba za a daki banza ba. Da suka koma gida, Gwaggo na share hawaye ta ɗaura ruwan zafi ta gasa ma Bintoto jikinta, wanda shatin dukan ya fito raɗau a bayanta. Har suka kwanta Gwaggo bata daina tsinewa mai gari albarka ba, tare da ɗaukar alwashin duk lokacin da Farfesa Ƙarami ya zo garin sai ta sa ya kira 'yan sandar birni sun tafi da mai gari sun lakaɗa masa shegen duka kamar yadda ya sa aka daki Bintoto. Duk faɗan da Gwaggo ke yi Bintoto na jin ta, sai dai hankalinta ba nan yake ba. Tunanin hanyar da za ta rama take. Wani murmushin daɗi ta saki, sai kuma sannan ta matsa kusa da Gwaggo ta rungume ta kamar za ta shige jikinta. Haka suke bacci, don haka Gwaggo ta saba mata. Tun tana ƙarama shi yasa ba ta iya bacci ita kaɗai muddin ba a jikin Gwaggo ta kwanta ba. Musamman da daddare, gwara ma da rana wani lokaci takan yi baccinta. Washe gari tana yin sallah suka ci abinci ita da Gwaggo ta fice. Bayan gari ta tafi gurin wasu ganyayyaki. Hannu ta saka ta cire baƙar leda da ta zo da ita. Ciki ta dinga ɗiban ganyen tana sakawa, sai da ta zuba mai ɗan yawa. Sai da ta zuba mai ɗan yawa sannan ta kulle ledar. Cikin gari ta dawo kai tsaye kuma gidan mai gari ta nufa. Ko da ta isa babu kowa a ƙofar gidan, da yake mai gari bai fitowa sai zuwa ƙarfe 10. 'Yan zaman fada ma babu kowa, sai da ta yi dube-dube kamar mara gaskiya, ganin idanun mutane ba sa kanta. Ta haye bishiya, wacce ƙarƙashinta ne mai gari da tawagarsa suke zama. Can inda ganyen bishiyar ya yi lulluf Bintoto ta maƙale. Iya kallon ka ba za ka san da mutum a sama ba. Shegiya Bintoto ta faɗa tana fashewa da dariya. Ta ce Yasin yau akwai shagali a fadar mai gari. Da sauri kuma ta saka hannu ta toshe bakinta kar wani ya ganta asirinta ya tonu. Bata jima ba magajin mai gari ya zo shi da Babuga suka shimfiɗa tabarma. Ya ɗaura filo kan kilishin mai gari sannan suka koma cikin gida. Babu jimawa Malam Liman da wasu tsirarun mutane suka zo. Guri suka nema suka zauna ana jiran mai gari. A ɓangaren su Turai kuwa. Yaya Turai, ai shi yasa nace duk yanda za a yi kisa Farfesa ya sa Tajo ya auri Jidda. Kin ga yanzu ko da kin samu nasarar kawar da shi dukiyarsa mallakin ubansa ce, tunda ba ke kika haife sa ba. Amma idan ya auri Jidda ta haihu da shi, barin ma an samu ɗa namiji. Kin ga lokacin za mu iya amfani da ita ta kawar mana da shi. Duk abin da ya mallaka kuma ya zama mallakin jikanmu. Kai Shafa, gaskiya kina da zurfin tunani, sai yanzu na gane karatunki. Mami ta yi magana tana dariya. Ta ce ya tafi Katsina amma da ya dawo zan masa magana. Aikin ki koma gurin malamin nan ya rufe mana bakinsa. An gama yaya Turai, idan wannan ne aikin sara akan gaba, saboda dama ina so ya sake ɗaure min baban Jidda. Kwana biyu na ga kamar aikin yayi sanyi. Da haka suka yi sallama, Mami ta aje waya zuciyarta fal. Murmushi Hajiya Shafa ta yi ta ce, yaya Turai kenan. Baby, baby, ta faɗa tana ɗaukar ayaba tana ci. Wata koɗaɗɗiyar budurwa ta shigo ɗakin. Fara ce amma kana gani zaka gane ta haɗa da na kanti. Duba da yadda farin yayi yawa. Tana da hanci da idanu, bakinta dai yayi girma da yawa. Sai kuma fuskar ta da take a rame kamar ta yara. Babu kallabi a kanta, hakan kuma ya bayyana gashin kanta wanda ko fakin ba zai yi ba. Shi yasa ma take kitson ƙari, yanzu ma dan ta kunce ne. Tana da tsayi sosai, sai dai babu gaba babu baya, haka take kamar muciya da zani. Zama tai tana ɓata rai, Mon dan Allah ki daina mun irin wannan kiran gaskiya, ai sai ki razana ni. Ta ƙara magana tana yatsuna baki. Murmushi Hajiya Shafa ta yi cikin so da ƙaunar tilar 'yar tata da kuma shakkar kar ta ƙi amincewa da ƙudurinta ta fara magana. A ɓangaren Bintoto kuwa, mai gari ne ya fito yana saɓa babbar rigarsa. Bayan gama gaishe-gaishe ya zauna, yana raba ƙananan idanunsa, saboda mai gari akwai son sarauta. Duk abin da suke Bintoto na kallon su, sai da ta bari kowa ya zauna suna tsakiyar tattaunawa akan maganar makarantar sakandare da ake son ginawa a ƙauyen. Baƙar ledar ta kwance da yake lokacin hunturu ne iska na kaɗawa. Sai da ta sake saita daidai inda take so ta hura abin da ke cikin ledar. Ya sauka inda su mai gari suke, musamman mai gari wanda ya juya ya bata baya. Kulle ragowar ta yi ta saka jikin zaninta saboda ko rabi bata zuba ba. Suna tsakiyar tattaunawa mai gari ya ji ƙaiƙayi bayan wuyansa, ya saka hannu ya sosa. Maimakon abin ya lafa sai ya ji bayansa ya amsa. Tun yana daurewa har sai da ya miƙe tsaye. Malam Tsalha ya ce gyara kintsi ranka shi daɗe. Kallon mutanen gurin yayi ya ga duk shi suke kallo. Ya koma ya zauna yana ɗaura fuska kar girmansa ya faɗi. Sai dai zaman ke da wuya ya koma miƙewa. Ya ce kai, ya saka hannu yana sosa bayansa. Tun yana ɗaukar abin wasa har ya fara goga bayansa jikin bishiya. Su Malam Liman suka yi cirko-cirko suna tambayan mai gari ko lafiya. Tuni ya manta da wata sarauta ya shiga kurma ihu yana salati. Faɗi yake, ku sosa min bayana, Liman sosa man.
Haka mai gari ya shiga Safa da Marwa yana kiran a sosa masa. Cikin tashin hankali Malam Liman ya fara ƙoƙarin kama mai gari ya kai shi gida, ganin yara sun fara yin cincirodo suna kallon su. Sai dai bai yi wani yunƙuri ba, shi ma ya shiga sosa jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci fada ta rikiɗe, mai gari da hadimansa aka shiga sosa jiki, wasu har da kwanciya ƙasa suna birgima. Mai gari tuni ya cire babbar rigarsa, yana goga bayansa jikin ice, shi ma Malam Liman rawaninsa ya yi nashi ɓari. Bintoto da ke saman bishiya ta shiga dariya har da hawaye. Cikin dabara ta sauko tana ci gaba da dariya. Waƙar Asosa ta fara rerawa, yara na taya ta, suna tafi, nan take su mai gari suka fara maimaita waƙar. Sai sun yi gaba su yi baya kamar masu taken ƙasa. A kan idanun magajin gari Bintoto ta sauko daga bishiyar, nan take ransa ya ɓaci. Suka samu da ƙyar aka saka mai gari gidansa, Malam Liman da sauran mutane sun ɗan ji sauƙi, don haka suka nufi gidajensu. Tana tafi tana dariya har da riƙe ciki, har ta kawo gida bata daina dariya ba. Wani daɗi ya rufe ta ganin mota a ƙofar gidansu, kuma ta san baban birni ne ya zo. Da gudu ta faɗa cikin gidan babu ko sallama, shi ne kuwa. Dan zaune ta same shi shi da Gwaggo kan tabarma. Kamar wata yarinya ta yi tsalle ta ɗane jikinsa. Baki a washe take faɗin, "Abba." Murmushi yana shafa kanta, cikin kamilalliyar muryarsa ya ce, "Bintu 'yar Gwaggo kuma 'yar Abba." Washe baki tai tana kallon yayan mahaifinta cike da so, ta ce, "Abba, zuwa kai mu tafi birni tunda na ƙara makaranta?" Murmushi ya saci kallon Gwaggo, wacce ta yi shiru tana kallon su, ta ce, "To ai shikenan, sai mu tafi tunda tana son tafiyar." Cikin jin daɗi Farfesa Talba ya ce, "Alhamdulillahi Gwaggo, abin da nake so kenan, dan ni burina ki koma kusa da ni, ina ganin ki ina jin daɗi. Ko banza saboda yanayin tsufa. Zaman birni ya fi zaman ƙauyen nan ko don abinci mai gina jiki." Nan take annurin fuskar Gwaggo ya sauya. Sabida muddin kana son ganin fushin Gwaggo, ka taɓa ɗiyar Gwaggo ko ka ce mata tsohuwa. Bintoto ta ƙunshe dariya ganin yadda Gwaggo ta turmuɓe baki tana kallon Abba, wanda ya sunkuyar da kanshi ƙasa yana danna dariyarsa, dan sai yanzu ya san yayi katobara. "Kundin ubanka ƙarami, nace kundin ubanka. Duka nawa nake? Kwata-kwata ban fi shekaru 70 ba, yaushe ma aka min auren har na haife ku? Duka duka aure na da shekara 1 na haife ka. Duk duk shekara nawa na yi a duniya kuma shekara nawa na baka, bare ka kira ni tsohuwa?" Ganin ta ɗauki zafi ya fara bata haƙuri yana ƙoƙarin danna dariyarsa, gudun kar ya sake wani laifin. Ita dai Bintoto dariya kawai take ƙunshewa, don ko Gwaggo ta tsufa, shekaru 70 ba wasa ba, dan ma tana da kyawun jiki. Gwara ma namiji, tsufansa na ɗan samun jinkiri kafin ya bayyana. "Gwaggo, sai ku yi sallama da maƙota idan akwai wanda zaki bawa gidan ya zauna, don yanzu za mu tafi kafin ki sauya ra'ayi." Abba ya yi maganar yana shan furar da Gwaggo ta dama masa. Gwaggo ta ce, "To madalla, amma ai ba zan sauya ra'ayi ba. Ko dan Bintoto ina son ta ci gaba da makaranta a can birni. Dan ta ce ita likita take so ta zama." Abba ya dariya ya ce, "Insha Allahu har ma ta zama in dai likita ne." Cikin jin daɗi Bintoto ta fara tsalle tana rawa. Tana ji a ranta kamar har ta zama likita, har ta hango kanta tana wa mutane allura. Gwaggo ta fara harhaɗa musu kayansu, duk da Abba ya ce ba sai sun tafi da komai ba, ta kyautar za a siyo su idan sun je. Don haka ta rarrabe kayan, ta ware waɗanda take son kyautarwa. Da kanta ta shiga maƙota ta musu sallama sannan ta ce su zo su karɓi kaya. Haka ta rabe komai tun daga kayan amfanin gida har zuwa suturu. Ƙawarta Kande ta bawa gidan ta zauna a ciki ita da jikarta. Kamar fashin ƙwame haka labari ya karaɗe ƙauyen, Gwaggo za ta bi ɗanta ƙarami ta koma birni da zama. Aka ce sabo turken wawa, wasu sun ji daɗi ko dan Bintoto da ta addabi kowa a garin, wasu kuma ba su ji daɗi ba. Musamman ƙawayen Bintoto Basira har da kukanta. Haka suka yi bankwana da kowa, Gwaggo ta shiga kujerar baya, Bintoto da kazarta suka shiga kujerar mai zaman banza. Abba ya tashi motar suka tafi ana ɗaga musu hannu. Su Basira ma kukan rabuwa da ƙawarsu suke, suna ɗaga mata hannu ita ma tana ɗaga musu. Ɗaga murya ta ta ce, "Basira, ki dai yi ƙoƙari ki haihu kafin na dawo garinku, sai na tafi da 'yar na haɗa da kazata na riƙe." Basira na kuka ta ce, "To Bintoto, ki zo min da biredin birni. Ai yara biyu ma zan baki, mace da namiji." Duk da ana cikin alhinin rabuwa sai da mutanen gurin suka dara. Sai da suka yi tafiyar awa 3 sannan suka shiga Katsina. Duk yanda Abba ya so su ƙarasa Kano su bi jirgi zuwa Abuja, hakan bata yiwu ba. Dan fafur Gwaggo ta ce ba za ta shiga jirgi ya tashi sama ya babbake ta a banza ba. Dole ya kama musu makwanci a Shagalinku Hotel har zuwa wayewar gari. Tunda suka shiga masaukin su, Gwaggo da Bintoto suka shiga kallon ɗakin kamar idanunsu za su fito. Bintoto ta kalli Abba ta ce, "Abba, ya san babu inda zan je, nan zan ta zama irin gidan 'yan gayu." Dariya ya ce, "Bintu, ai nan baya da kyau, gida ya fi nan kyau." Nan take ta washe baki tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta gidan. Bayan sun yi sallar isha ya musu odar tuwon shinkafa da miyar taushe, sai gasasshiyar kaza da lemu. Sosai Bintu ta ci naman kazar don ita kaɗai ta cinye kaza ɗaya. Sabida yanda cikin ta ya cika ko tuwon bata ci ba, bacci ya gaba da ita. Washe gari ma haka ya musu odar abin kari da tufafi. Gwaggo doguwar riga, Bintoto kuma riga da wando na Pakistan.
Ta yi kyau sosai, kayan sun haska ta kamar ba Bintoton ƙauye ba. Haskenta ya sake fitowa kamar 'yar Larabawa. Haka suka shiga mota, amma wannan karan ba Abba ya tuƙi ba, direban sai ya kira tun daren jiya ya biyo jirgin 12 ya zo Katsina. Ba su yi wata tafiya ba, Gwaggo da Bintoto suka fara bacci. Abba kuma yana waya da abokan kasuwancinsa. Jefi-jefi suna fira da Isa direba. Ɓangaren Turai. Mami tsaye take tana Safa da Marwa don Abba ya kira ta kuma ya sanar mata shi da Gwaggo za su zo. Ta san halin Gwaggo sarai, ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. Ga shi duk cikin jikokinta in har ka cire Bintu, Tajo shi ne na biyu. Babu yanda ta iya, haka ta kira Baba Lami ta shaida mata a gyara su Gwaggo ɗaki a kuma shirya musu abinci. Cikin ladabi Baba Lami ta ansa ta tafi don aiwatar da umarnin Mami. Mami, lafiya kuwa? Maimuna ta faɗa tana kallon yanayinta. Tsaki ta ce, Gwaggo ce a hanya za su zo tare da Farfesa, ita da wannan ɓatacciyar jikar tata mai kama da 'yan ruwa. Fashewa da dariya Maimuna ta ce, kai Mami, Bintu ce ke kama da 'yan ruwa? Allah ke da Gwaggo ne, don wallahi ko Abba ya ce ya ɓata wa Bintu rai, tsaf za su kwashi 'yan kallo da Gwaggo. Ni wallahi ina masu Gwaggo ta dawo gidan nan ko dan na sha dariya, ga kuma mutuniya ta Bintu. Duk muka je ganin su Katsina ji nake kamar na sato ta mu dawo tare, tunda Gwaggo ta ƙi baro ƙauyen kamar rayuwarta ce a can. Ni na ma yi mamaki yanda aka yi ta biyo Abba. Cikin takaici Mami ke kallon Maimuna, ta rasa waɗanne irin yara ta haifa, kwata-kwata ba su yi halinta ba. Ita fa ba ta so kowa ya raɓe ta. Har suka shigo Abuja misalin ƙarfe 2 na rana, Bintoto da Gwaggo bacci suke. Second brother, ka san wani abu? Maimuna ta faɗa tana kallon Usman wanda shigowarsa kenan. Sai kin faɗa, ya ce yana ƙoƙarin zama. Abba ya zo tare da Gwaggo da Bintu, ko da ba sanin Bintu kuka yi ba tunda ba kwa zama ƙasar. Ƙara maganar tana dariya. Lallai ma ni ne ban san ɗiyar Gwaggo ba. A da dai Big Bro da Yaya Ibrahim kika ce. Wai ya ma aka yi Gwaggo ta yarda za ta zo? Ya ƙara maganar yana dariya. Ita ma dariya ta ce, ni ma mamaki abin ya bani. Maganar da ya fara ce ta katse jin ƙarar shigowar motar su Abba. Tashi ya si da Maimuna suka fita harabar gidan. Gwaggo, Gwaggo! Abba ya kira sunanta yana ɗan taɓa hannunta ganin har lokacin bacci suke ita da Bintoto. Ya Rasulu manzon Allah, Gwaggo ta faɗa tana hamma. Kallon Abba ta ce, har mun iso? Eh Gwaggo, ya amsa cikin fara'a yana buɗe mata murfin mota. Salatin Gwaggo ne ya tayar da Bintoto. Ta yi tsuru-tsuru tana kallon harabar gidan. Babu abin da zuciyarta ke yi bayan dokawa. A ranta ta ce shikenan zan mutu ban zama likita ba. A ranta ta ce shikenan zan mutu ban zama likita ba. Abba ya kawo mu gidan 'yan yankan kai. Tana ƙara zancen zucin ta ji cikinta yana murɗawa da ƙarfi. Ƙanƙame kazarta ta yi, ta waigo tana kallon Gwaggo da ke ƙoƙarin fita. Gwaggo, Gwaggo, ta kira ta, muryar tana rawa. Kallon ta Gwaggo ta ce, mun sha bacci ni da ke. Fito mun iso gidan Abban naki. Ƙasa ta sake yi da murya ta ce, Yasin ba zan fito ba Gwaggo, gidan nan gidan 'yan shan jini ne. Sosai ta bawa Gwaggo dariya, amma ganin yanayinta sai ta ƙunshe dariyarta. Ta ce ba gidan 'yan shan jini ba ne, gidan Abbanki ne. Ai mun saba zuwa mu kwana biyu da kina ƙarama. Da na ga take-takensa yana so ya karɓe ki a hannuna ne sai muka daina zuwa, sai dai shi ya je mana. Tunda 'ya'yansa sun zama kazaƙi dangi. Usmanu da Maimuna kaɗai ke zuwa, shi ma Manu ɗin daga baya da ya je ƙasar Yahudawa sai ya daina zuwa. Washe baki ta yi ta sassauta murya ta ce, Gwaggo, wai kina nufin giwa da zani tana gidan nan? Kallon wajen da ta hangi Maimuna da Usmanu tsaye suna jiran fitowar su Gwaggo ta yi. Sai da ta yi dariya sosai ta ba ta amsa da eh, ta ce, amma tana son ki, ki daina ce mata giwa da zani. Tura baki ta yi bata ce komai ba. Gwaggo, wai ko ba za ku fito ba ne na fito da ku? Usman ya ce yana buɗe Bintoto motar. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Battar ubanka ƙarami, gaya min Manu. Gwaggo ta faɗa tana murɗe kunnen shi bayan ta fito. ‘Yar ƙara ya yi yana sosa kunnensa. Gwaggo, yasin ƙafata ta riƙe. Bintoto ta ce tana hararar Usman wanda yake ta ɓaɓɓaka dariya ganin yadda ta cakume kazarta. Na ci sabbi na ci tabara kurwa ta kur. Yanayin yadda ta yi maganar ya bashi dariya, aiko ya fashe da dariya. Cikin dariyar ya ce, to Bintoto masifa, yayanki ne ni, kuma in kika min rashin kunya duka zaki sha. Wani takaici ya rufe zuciyarta, ta kalli Gwaggo wacce ke masa daƙuwa idanunta cike da hawaye. Maimuna da ke dariya tun ɗazu tana ƙoƙari ya mata magana ta saki kazarta ƙasa. Wani uban ihu ta kurma ta kwanta a ƙasa tana birgima, cikin ihun take faɗin, wayyo ni wayyo Gwaggo, kina gani Gwaggo. Ai kamar an saka wuta fetur haka Gwaggo ta zama, zanin tana ƙoƙarin kuncewa ta yi saurin kama sa ta ɗaure. Cikin rawan murya ta ce, taso ɗiyar Gwaggo, ya ma da ke ke gani idan ban saka ubansa ƙarami shi ma ya masa shegen duka ba. Yasin Gwaggo, idan ya dake ni ba kira min ba ban yafe miki ba. Bintoto ta faɗa cikin ihun kukan da babu hawaye. Gwaggo da Abba suka ɗaga ta bayan Abba ya ce Ta kwantar da hankalinta, muddin ya dake ta shi da kansa zai rama mata. Usman da Maimuna tsabar mamaki ya hana su koda motsin kirki. Baki a ture ta zo gurin kafar Usman ta ɗauki kazarta. Kallonta yayi, yayi murmushi ya ce, "Kawo kazar na riƙe miki. Ai yanzu mun shirya." Sai da ta tura baki sannan ta kalle sa. Da har za ta ce ba ta so, sai kuma ta yi wani tunani. Ta ce, "Ka dai goya ni, don ya san ƙafata ta riƙe." Fatan ya yarda ta ƙara magana tana fatan ya yarda da wayon da ta masa don kawai ya goya ta ta ji loto. Sarai ya gano ta, amma sai ya duka, ita kuma ta washe baki ta haye bayansa. Gwaggo ta kalle su baki a washe, ganin yadda yake kula da Bintotonta. Muddin kana so ku shirya da Gwaggo, to ka so Bintoto. Idan ko kana neman rashin arziki da Gwaggo, ka taɓa ɗiyar Gwaggo.